Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Tafarkin Gaskiya kashi na 30, inda muke ban kwana da wannan wata namu mai alfarma na Ramadan. Daga tashar mu ta Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da Sheikh Atiku bin Sheikh Hafiz bin Sheikh Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, tambayar mu ta yau ita ce: Ya falalar daren sallah da washe garin Idi da abin da ya kunsa na hukunce-hukunce suke?
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kamar yadda aka sani, mun gangaro muna ta tafiya a wato ainihin abin da ya shafi wannan goma mai albarka, wanda ƙarshe gashi mun zo za mu yi bayani akan daren sallah.
Na'am.
Daren sallan nan dare ne wanda yake mai albarka, kuma an so ga kowanne mumini musulmi ya raya wannan daren.
Na'am.
Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Umamat al-Bahili ya rawaito, yana faɗa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tsaya yayi ibada a cikin dararen nan guda biyu, daren sallah karama da daren sallah babba, yana mai neman lada a gurin Allah, to zuciyarsa ba za ta mutu ba lokacin da zuciyoyi suke mutuwa.
Na'am.
Menene mutuwar zuciya? Mai manzo Allah yake nufi a nan? Ma'ana imaninsa ba zai rauni ba, ba zai rasa imani ba. Ma'ana duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa na addini ko umarnin da Allah ya yi, to zuciyarsa ba za ta rinka shakin tana rawa ba, zai zamo yana bin wannan abin sau da kafa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan wannan dare ya zo yana yawaita ƙiyamun laili, yana yawaita ƙiyamun laili, tsayuwar dare, wanda kamar yadda muka faɗa a program na baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tashin dare da manzon Allah yake har sai da kafarsa ta kumbura. Sai da Allah ya ga haka sai ya ce: "Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa." Ba mu saukar da wannan alqur'anin ba dan ka wahala, ya Rasulullah. Sai da tuna Aisha ta ce: "Ya Rasulullah, me yasa kake wahalar da kanka, ka tashi kai ta nafulfili, kana ta salloli? Allah ya ce ya gafarta maka, amma kamar kana da wahalar da kanka, ya Rasulullah." Abinda manzo Allah ya ce mata, ya ce: "Afala akuna abdan shakura? Yanzu ni bana zama bawa wanda yake mai godiya ba?" To manzo Allah idan daren sallah ya zo, riɓanya tsayuwar dare yake, yana riɓanya ta, saboda abin da yake faɗa a wasu hadisai, ya ce ya kamata bawa ya wa kansa ƙiyamun laili, bai sani ba cewa daga wannan daren ba lallai ne ya kuma ganin na baɗi ba. Da haka duk abin da ya kama na bin Allah, na bauta, na ƙara neman kusanci da Allah, to ya yi ƙoƙari ya rinka aiwatar da wannan abin don ya yi katari da wannan alkhairin. Bai sani ba cewa shekara mai zuwa ba lallai ne ya kuma haɗuwa da shi ba. Da haka ana so a yawaita zikiri. Bayan an yawaita zikiri, a yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita wato ainihin kabarbari, a yawaita addu'o'i. Bayan an yawaita addu'o'i kuma a rinka aiwatar da ayyukan alkhairi, wanda shine za ki ga manyan malamanmu, manyan gidajen ilimi da manyan gidaje na addini, na ilimin addini da tsangayoyi, idan aka ce ana gobe sallah, saboda samun wannan falalar da albarkar, sai a raya daren da karatun Alkur'ani, a yi kwanan karatu ana ta karanta Alkur'ani tun daga Suratul Fatiha har zuwa Minal Jinnati wan Nasi idan gari ya waye. To daga wannan gari yana wayewa, abinda al'umma suke shine kowa zai wayi gari yana cikin farin ciki, farin ciki. Kowa yana ƙoƙari ya zai ya faranta wa ɗan uwansa, kowa yana ƙoƙari ya zai ya haɗu da ɗan uwansa su gaisa, su yi zumunci. Saboda me? Saboda an zo wata gaba wacce al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya suke jin daɗin wannan ranar, ita ce sallah ta Idul Fitri. To wannan sallar ta Idul Fitri ma musulmai ne suke haɗuwa idan watan Ramadana Ya cika, 1 ga watan Shawwal za su haɗu su tafi musalla. Musalla shine fantsauri, gurin da ake yin sallah, ba asalin masallaci ba ne. Amma yanzu zamani ya yi cewa idan an samu population na mutane, ma'ana jama'a sun yi yawa, kuma tsakaninsu da masallacin nan akwai tazara, to ya halatta a masallacin Juma'a ko wani fili a unguwa, ya halatta za a iya gabatar da sallar Idi a wannan gurin. Wannan yana daga cikin manyan malamai almajiran Imamu Malik, duk sun tafi akan wannan ra'ayin cewa ita sallar Idi ba lallai sai musalla ba, ko da ma a masallaci na Juma'a ko kamsu salawat ko guri wanda yake mai fili za a iya gabatar da ita. Sannan daga cikin ladubanta, ana so mutum ya yi wanka. Idan an ce wanka, shine wankan da addini ya yarda da shi. Wanka guda ɗaya ne a Musulunci, shine wankan Juma'a, shine wankan mamaci, shine wankan Idi din, shine wankan mafarki idan mutum ya yi, shine wankan wato haɗuwa da iyali. Duk gaba ɗaya wanka iri ɗaya ne. To a nan an so wanda zai tafi masallaci ya wato ainihin yi wanka, ya sa mafi kyawun tufafinsa, sannan ya tafi yana kabarbari yana tafiya masallaci. Kuma an so kafin ya tafi masallaci ya samu koda dabino ne ya ci kafin ya tafi masallaci, saɓanin sallar wato ainihin sallar Idi babba. Idan sallar Idi ne babba, kana da damar da za ka yi layya, to an so ka kame bakinka sai ka dawo daga masallaci, kayanka abin layyanka, ka samu hanta ko wani abu a jikin abin yankanka, ka gasa shi ka ci, sannan ya zama shine kalacenka na farko. Sannan an so musulmai, yara da manya har da mata, ya halatta su tafi zuwa masallacin Idi. Kuma yana daga cikin ladabi, an so hanyar da ka bi ka tafi zuwa masallaci, idan ka bi ta ƙofar kudu ko ka bi ta ƙofar arewa ko ka bi ta ƙofar yamma ko ka bi ta ƙofar gabas, to idan ka tashi za ka dawo ka canza hanya. Idan ta gabas ka bi, to ka dawo ta yamma. Hikimar haka shine an ce mala'ikun da suke wannan hanyar, Allah yana saukar da mala'ikunsa suna alfahari da al'umma. Allah yana alfahari da al'umma, yana gaya wa mala'iku, yana cewa: "Ku kalli bayina, ku kalli bayina, suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi, suna cikin annushuwa, saboda haka ku shaida ina son su." To wannan mala'ikun da suke wannan hanyar ba su ne a waccan hanyar ba. Saboda haka wannan mala'ikun da ka bi ta hanya ta farko za su yi ma shaida, wayancan mala'ikun ma da ka bi ta waccan hanyar dawowa su ma za su yi ma shaida. Sannan idan an je masallacin Idi ba a yin nafila. Ba a yin nafila a masallacin Idi. Wannan da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ranar Idi karama, da ya fita sai ya sallah raka'a biyu, lam yusalli qablaha wala ba'daha, bai sallaci wata sallah ba kafin ta, kaga bai yi nafila ba kenan. Sannan bayan an gabatar da sallar Idi, manzo Allah bai yi wata sallah ba. Kaga kenan manzo Allah yana zuwa masallacin Idi kawai ya gabatar da sallarsa ne raka'a biyu wacce ta shafi Idi na wato Idul Fitri, daga nan kuma yayi addu'o'i, yayi huɗuba sallallahu alaihi wasallama, kowa kuma ya tashi ya dawo gida. To bayan an dawo gida, abin da ake so kowanne musulmi ya yi shine ya jefa farin ciki da jin daɗi a zukatan 'yan uwansa. Menene farin ciki? Shine yin ƙoƙari da sadar da zumunci, ko da ta waya ne. Ko da ta waya ne. Manzo Allah ya ce mana duk wanda yake so ransa ya yi tsawo, to ya sadar da zumuncinsa. Da haka muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan shekara da muka ganta muka gabatar da wannan azumi mai albarka, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da watan gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ƙara maimaita mana mu gan shi da yawa a cikin rayuwarmu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Tafarkin Gaskiya kashi na 30 na watan Ramadan.
Ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri namu mai albarka daga cikin Alkur'ani da Sunna. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.